A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga rumfar mai shayi na da ababen mamaki.
Amin wa alaikum assalam. Talatu.
Na'am, mai ƙosai.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya, an fito dai.
Wallahi, ya gida, ya su Abdullah?
Suna nan lafiya.
To masha Allah.
Allah Allah nake. Allah sa in same ki.
Sai kuma gashi kin same ni.
Samun ƙosan 200. Zan je wurin Malam Habu, ina dawowa.
To shikenan. A'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ha, Talatu.
Na'am Malam Habu.
A'a. Ta.
Barka da warhaka, ina kwana?
Lafiya lau Talatu.
Ya kasuwa?
Wallahi kasuwa alhamdulillah.
Masha Allah.
Kwana biyu.
Kwana biyu.
Allah sarki. To.
Malam Habu, bani biredin 200.
To na 200? Na 200 bai kaɗan ba Talatu?
A'a, na 200.
A'a, a'a, ai na 200 ba zai kai ba, ga dai na 300 mai kyau za a sama miki. Ga na 300. Bari a haɗa miki da madara ta gwangwani. Eh. Yawwa. Gashi Talatu.
To bari.
A'a, a'a, me zaki? Kuɗi wai? Da Allah ki bar shi. Ba komai.
Kuma ai haka Malam Habu.
A'a, ba komai wallahi, ba komai.
To na gode.
Eh, ba komai. Da Allah ki ce ina gaida su Abdul.
To za su ji.
Eh.
Na gode.
Na gode. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa.
Kin dawo?
Amira?
Na'am.
Na dawo gare ki.
To.
Wallahi daman da ƙorafi na zo miki.
To, ƙorafin me Talatu?
Game da ƙawarki ta.
Kai, na shiga uku. Ni ta yi kuma?
Don wallahi abin da Shatu take yi a garin nan san ba ta kyautawa. Yanzu ma akwai rukunin mutane da sun ɗau alwakishin cewa duk sanda suka haɗu da ita to gaskiya ba za ta ji da daɗi ba.
Ni na rasa wasu irin shaiɗanu na saman kan Shatu. Kai. Ke, wallahi har hana ta zuwa wurin gani yi. Ko da za ta yi hankali. Amma san kin san mai hali bai barin hali ne.
To dai kin ji. Yanzu tun da kin ga ke ce aminiyarta, kamata yayi da ki shawarce ta da cewa ta daina shiga harkar da babu ruwanta a ciki.
Kai, Allah ya ruha mana asiri. Abubuwan nata na sai addu'a wallahi. Sai dai addu'a. Kai, kun ga rayuwa har ina.
Allah ya kyauta.
Amin amin. To, na gode. To, sai an jima.
Yawwa.
Yawwa. Kai, kai, kai. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mama.
Ah, ina kwana gayu?
Ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya gida?
Lafiya kalau.
To masha Allah.
Ina Jamilan fa, ko bata fito ba ne?
A wallahi ta hito, an kawo wuta na shi na ta je ta sa caji don wayanta ya kusa mutuwa.
Ai idan kayana sun ƙara ma akwai power bank da na oda. Sai a bata mai kyau wanda za ta ringa sa caji insha Allah.
Ha to masha Allah.
Insha Allah.
Ha to abu yayi kyau.
Taimaka.
Allah ya sa albarka.
Amin amin mama. Yawwa yawwa. Assalamu alaikum. Kalla. An tashi lafiya? Amadu. An tashi lafiya? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ababu. Na kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau gayu.
Madalla.
Bismillah.
Ina Nasara ne? Na ga ban gan shi ba. Ko har ya zo ya tafi?
Na yi Nasara bai ƙaraso ba, amma yana kan hanya.
To ko kira ma shi za a waya ne?
A'a, ba sai ka kira shi ba, kawai dai na ga ban gan shi ba ne.
Dan halaka.
Ka san To gashi nan ma.
Ai gashi nan ma.
Ina kwana? Ina gajiya? Sannu.
Salamu alaikum.
Nasara.
Gayu gayu.
Tashi lafiya.
Alau. Ayin lafiya.
Barka da zuwa.
Na gajiya. Wanka wanka wanka. Wannan wankan na manya ne.
Nasara.
Kai, barka dai. Bismillah.
Dan halak. Yanzu kuwa mutumin naka yake tambayar ka. Gayu ce ina Nasara? Ce a Nasara bai ƙaraso ba. Ashe kana kan hanya.
To ya ko ta samu ne kaman bayani?
A kawai dai ka san ana tare kuma na ga ban ganka bane, shine nake tambaya na ce ko baka zo bane.
Gaskiya ne, wallahi ina can wurin su ɗan Liti ana ta maganganun siyasa. Saboda wasu suna amfani da daman da suka samu wajen ganin sun daƙile duk wata ci gaba da za ta zo wa al'umma kai tsaye. Shine muke ta discussing abin a wurin. Kai, wasu ba su da kirki wallahi.
Nasara, irin tsohon kwamishina kenan ko?
A to kai kalla da kake maganar kwamishina, wa yake maganar siyasar kwamishina? Magana ake ta ubangidansa. Shi fa siyasarsa iya kafin malaci a nan ta ƙare.
Kana nufin Alhaji Usman kenan?
Ƙwarai kuwa, ai irin wa'annan mutanen su fa yadda suka dama haka za a sha.
Wannan gaskiya ne, Malam Habu. Ai irinsa suna nan a ƙasar nan da mugun yawa. A kowane jiha suna nan, kowane gari suna nan, kai kowace jam'iyya suna nan a ciki.
Kuma su yadda suke so a lokacin da suke so, kai halinsu ma iri ɗaya ne. Ka gani? Sannan za ka ga halinsu baya bambanta ko da ku sun kasance ba 'yan jam'iyya ɗaya ba. Wace rayuwa ce za su yi ta wasa da ƙwaƙwalwar talaka don kar ma ya fuskanci ina lissafin yake. Wannan ba daidai bane, ba adalci bane wallahi.
Kalla, wallahi gaskiya ka faɗa. Ka kalli yadda suke ta yunƙuri, suna ta ƙoƙarin wai lalle lalle sai sun kai Honorable Bala ƙasa. Ni ban san me musu ba.
Ai Malam Habu, wannan duk a banza. Ba ga ba sa yin nasara ba. Saboda idan talaka ya riga ya buɗe, mutane sun riga sun ramfo su.
Amma kuma an ce shi Balan wai shi ne yake da duk haddasa wata fitina a jam'iyyar nan. Shi ne ɗan hana ruwa gudu a jam'iyyar.
Haba gayu, baka ji ba kai ma cewa kai wai ka ce an ce, kaga kenan magana taka babu tabbaci kenan.
To me gaskiyar magana?
Ai ina gayu gayu. Maganar gaskiya ita ce Bala shi ne akan daidai. Su kan gaskiya ba sa kyautawa. Kuma abin da yasa suke ta masa bita da kullun nan ba wani abu bane. Saboda ya dage dole shi sai an tsaya an yi abin da ya dace. Shi ne fa kawai fa. Shi ne fa magana.
To ai kuma abin da muka manta, ko kuma in ce ina sani dai kawai shiru muka yi, duk abin da tsohon kwamishina yake yi ai da ɗaurin gindin Alhaji Usman.
Haji irin ta ai. Ai shi yasa ko siyasan iyayen gida ba ƙaramar matsala ba ce. Saboda ba za su bar wanda aka zaɓa ya je abin da ya dace ba. Dole yana jira sai umarni da suka bashi, ka yi kaza kar ka yi kaza, ka yi kaza kar ka yi kaza. To ina za a ci gaba?
To wai me yasa suke yin haka su ko dan Allah?
Saboda a nasu tunanin idan talakawa suka samu abin da suke so to ba za su musu biyayya ba. Shi yasa kaga ba sa ƙaunar su ga ɗan talaka ya samu ilimi mai inganci. Ba sa ƙaunar su ga ɗan talaka ya yi karatu, saboda idan ya yi karatu ya sami ilimi, idan shi ya buɗe, ya san right and wrong, to zai dawo ya zo yana challenging ɗinsa a cikin society. To abin da ba sa ƙauna kenan.
Allah wadaran naka ya lalace.
Dakata, dakata da Allah Shatu. Ni kawo ki. Amma dai ko me ya kawo ni wurin ki, ai dai kya bari ki ji ko menene ko? Ko ma menene? Shatu, na san bai wuce yan gulmace gulmacen nan naki. Aikin ki kenan?
Ni din?
Kwarai.
To ni ba wannan ne ya kani ba. Eh, she.
Ko ma menene? Ki tafi gida, in na tashi zan zo don Allah.
Ungo, ba ni kosai na 200.
To. Ko sai Shatu?
Eh.
Shatu, ke ta yau ki taho sayan ko sai wuri na?
Eh.
Kai. Wallahi dai akwai wani abu da walakin goro cikin miya. Don na san baki taba sayan kosai wuri na ba.
Kai mai kosai. Kai mai kosai. Wallahi ba kya taɓa canzawa. Wai, kin ji labarin an rufe shagon Sani Furar kuwa?
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci. A rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi.
Mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.